الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Muna addu'a Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi da karantarwa da nisanta mutane daga shirka da bid'o'i da tatsuniyoyi da miyagun ayyuka. Allah ya ji kan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa. Jagoran wannan ƙungiya, khalifansa na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna ƙare masa addu'a Allah ya masa taimako da kariya. Aikin da yake fama da shi na ciyar da musulunci gaba, Allah ya dafa masa. Mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, kwamitoci, sakatarori, limamai, na'ibai, ladanai, alaramomi, kowa da kowa, Allah ya sanya mu aljanna. Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau 7 ga watan Almuharram 1442, daidai da 26 ga watan 8 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin Kitabul Jihad, sannan babi na ma ja'a fi salab fi nafli. Mun yi bayani, ina ga mun yi hadisi ɗaya, haka ne? Ta وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن القاسم بن محمد أنه قال: سمعت رجلا يسأل عبد الله بن عباس عن الأنفال، فقال ابن عباس: الفرس من النفل والسلب من النفل. قال: ثم عاد الرجل لمسألته، فقال ابن عباس: ذلك أيضا. ثم قال الرجل: الأنفال التي قال تبارك وتعالى في كتابه ما هي؟ Jama'a, wannan hadisin zai koya mana yadda ake tambaya. Tambaya ma sai an koya. Da zarar baka koya ba, to za ka kwafsa. Za mu gani yanzu. Muna ji? Tambaya ma sai ka koya. In baka koya ba, za ka kwafsa.
Muhammad ya ce, sami'tu rajulan yas'alu Abdullahi ibn Abbas anil anfal. Ya ce na ji wani mutum yana tambayar ɗan Abbas Abdullahi, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. Dama irinsu ya kamata a tambaya bayanin Ƙur'ani. Wannan mutum yana tambayar ɗan Abbas radiyallahu anhu, mecece al'amfal, ghana'im? Domin Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da aka dawo daga yaƙin Badar, lokacin da aka dawo daga yaƙin Badar, ba a san yadda ake raba ganima ba. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a sarrafa ganimar Badar? Dan ban sani ba. Wannan abin na bakinka, wannan abin na bakinka. Suka tambaye su, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya saukar da farkon sura, yas'alunaka anil anfal, suna tambayar ka yaya sha'anin ganima yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da amsa, sai Allah ya sa shi. Sai ya ce masa me? Qulil anfalu lillahi war rasul. Ganima ta Allah ce da manzonsa. Mun gane? Ta shi wannan mutumi da ba a faɗi sunansa ba ya tambayi ɗan Abbas, mecece al'amfal? Qala ibn Abbas, ɗan Abbas ya ce, alfarasu minan nafli. In an samu doki ma a yaƙi, nafalu ne shi ma. Nafalu ɗin jam'uhu al'amfal. Annafalu jam'uhu al'amfal. Wasalabu minan nafali. Me salabu? Kayan da aka samu a gun kafirin da aka kashe, ko ba gaba ne? Kayan da aka samu a gun kafirin da aka kashe a yaƙi. Thumma adar rajulu li mas'alatihi, naci ya sake tambaya, shi bai gamsu ba. Faqala ibn Abbas zalika aidan. Dan Abbas ya ce abin da na faɗa ɗazun shine. Me ya faɗa ɗazu? Alfarasu minan nafali wa salabu minan nafali. Ba sai ya sake maimaita masa ba. Thumma qala ar-rajulu, dan naci ya sake cewa, al-anfalu allati qala tabaraka wa ta'ala fi kitabihi ma hi? Wannan anfal ɗin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani mecece? Tambaya nawa? Yana tambayar wanda ya fi kowa sanin Ƙur'ani, ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni'ima tarjumanul Qur'an Ibnu Abbas, ma dalla da tafintan Qur'ani ɗan Abbas, da ya ce Allahumma faqihu fi dini, Allah ka bashi fiqihun addini, ba ilimi ba, fiqihu. Me fiqihu? Sanin ilimi mai zurfi. Ka tsaya nan kawai. Sanin ilimi mai zurfi shine fiqihu. Wa allimhu ta'wil, ka sanar da shi tawili, ba tafsiru ba, ba tafsiru ba, tawilu. Mun gane? To ya sake cewa meye ne? To ɗan Abbas ran maza ya ɓaci. Alal Qasim falam yazal yas'aluhu hatta kada an yuhrijahu.
Bai gushe ba yana tambayar ɗan Abbas, menene Anfal, menene Anfal, menene Anfal, har ya kusa ya dame shi, harash damuwa ya dame shi. Thumma qala Ibn Abbasin, sai ɗan Abbas ya ce, atadruna ma misal haza? Sai ya ce, kun san misalin wannan mutum mai tambayoyin nan? Mithlu sabighin, kamar wani mutum ne Sabihu Abdullahi, ana ce masa Abdullahi, kamar wani mutum ne Sabihu alladhi darabahu Umar ibn al-Khattabi. Misalin wannan mutumi kamar Sabihu ne wanda Umar ibn al-Khattabi ya buge shi. Akhraja Isma'ilu, mai sharhi duba ƙasa. Akhraja Isma'il ibn Ishaq القاضي حدثنا ابن أبي أويس حدثنا مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب عن عمر بن الخطاب أنه سأل رجلا قدم من الشام عن الناس. Al'adar jagora na ƙwarai shine idan wani ya zo daga wata jiha, kamar yadda malam yake da mu, ya labarin suwa ne, ya labarin suwa ne, ya labarin suwa ne. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yana tambayar wani mutum da ya zo wurinsa a Madina, ina labarin mutanen Sham, yaya suwa na suwa ne? Faƙala, sai mutumin yake ba da amsa ya ce, inna fiha rajulan, lafiya kalau muke, sai dai akwai wani mutum a can, yas'alu an mutashabihil qur'ani. Shi abin da yake yi mutashabihu yake tambaya qur'ani, wanda Allah ya ce shi ya san su. A wata riwaya an ce masa mahiya, sai ya ce mahiya wa zariyatu zarwa. Ana tambayin addini fa, sallah, azumi, zakka, hajji, kaza, me wa zariyati zarwa? Aka haɗa masa ya ce me wal hamilati wiqra? Aka faɗa masa ya ce me wal jariyati yusra? Aka faɗa masa ya ce wal muqassimati amra. Duk wai ai ta faɗa masa, ai ta faɗa masa. Riwayar nan haka ta ce, wata riwayar ta ce abin da yake tambaya su ne huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Ukhra mutashabihat ɗin nan da Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin sai Allah. To shi kuma irin su yake nema, yadullahi fawqa aydihim, a faɗa masa hannun Allah da yatsu nawa yake, farce ne a jiki da jijiya da ƙashi da tsoka, yadullahi. Kuna ji? Ya yi kama da mutumin da ya zo ya sami Imamu Malik a masallaci ana karatu, sai ya ce ana ta tambaya fa addini kaza, ibada kaza, sai ya ce Ar-Rahmani ala al'arshi istawa, a faɗa masa irin daidaiton da Allah ya yi akan al'arshi. Shi wannan shi karatun da ake tambaya duk ya wuce nan. Shi abin da zai yake so ya sani, yaya Allah ya daidaita akan al'arshi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfiyya majhula wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'a akhrijuhu anni fa innahu rajulu su'in. Ku fita da shi daga masallacin nan, mugun mutum ne, rajulu su'in, mugun mutum ne, ba addinin yake so ya koya ba, yana da wata manufa. Akhrijuhu anni, ku fita da shi daga nan, fa innahu rajulu su'in. To wannan mutumi Yana ta tambayar mutashabi na Qur'ani, yuqalu lahu Subayg, yuridu qudumal Madina. Sai yake ba shi labari, wannan mutumi da yake can a Sham a garinmu, yana can tambayar mutashabihu kawai yake yi, ba addini ba. Yana nan yana zuwa Madina, zai zo nan gurinka ya khalifa. Faƙala Umar, sai ya ce, la'in lam ta'atini bihi la'afa'alanna bika. Idan ya shigo garin nan baka kawo mun shi ba, sai ka gani. La'afa'alanna bika. Da ya shigo ka kawo shi. Kuna ji? Faja'ala ar-rajulu yakhtalifu ila thaniyati yas'alu an Subayghin. Mutum an bashi aiki ya dinga bin ƙofofin shigowa gari, yana duba Subaigu, yau zai shigo, an ce in kawo shi in ya shigo. Hatta ata bihi Umar, sai da ya zo Umar da shi. A wata riwaya ya ce ya kamo linzamin dokinsa ya zo da shi gun Umar. A ba shi ba nake yi ba, ina ji ko? Ya kawo shi gun Umar da linzamin dokin, sai ce gashi ya amiral muminina. Fadarabahu darbatan shadidatan. Umar ibn Khattab ya ce a nemo masa kansakalin dibino, kamar yadda za mu karanta wannan ɗin ma. Aka kawo kansakalin dibino, ya dinga dukansa aka sai da kayan yayi jini. Thumma habasahu, sannan ya kulle shi. Thumma darabahu aidan, da ya warke ya sake ce a sake kawo shi, ya sake dukansa. Faqala Subayg, sai da Subaigu ya ce, shi mai laifi kenan, in kunta turidu qatli fa ajhiz alayya, in kashe ni kake so ka yi, ka zartar kawai. Wa in kunta turidu shifa'iya ko shifaya, in kuma kana so in warke, ya zaka fama ni akan ciwon rannan? Faqad shafa ko faqad shafaitani shafaka Allah. In zaka warkar da ni, ka warkar da ni, Allah ya warkar da kai kai ma. Roƙo kenan ko? Kuna ji ko ba ku ji? To anan sai ya ce a wata riwayan kenan za mu kana warawar Darimi an Sulaiman ibn Yasarin wa Nafi'in qala qadima al-madinata rajulun faja'ala yas'alu an mutashabih al-Qur'ani. Shi din ne dai yana tambayar mutashabih. Fa arsala ilaihi Umar, sai Umar ya aika masa, wa adda lahu arajina nakhli, arajina nakhl, yace a kawo masa kansakalin dibino. Fa qala man anta, waye kai? Qala ana Abdullahi Subaighun, ni ne Abdullahi Subaigu. Fa qala, sai Umar yace masa radiyallahu anhu, ana Abdullahi Umar, ni ma Abdullahi ne Umar, kafi ni zama Abdullahi ne. Fadarabahu hatta damiya ra'suhu, ya dinga dukansa a kasai da kayan ya jini. Faƙala, sai shi Subaigu ya sha duka, sai ce hasbuka ya amiral mu'minina, ya isa haka ya amiral mu'minina. Faqad dhahaba alladhi kuntu ajiduhu fi ra'si, yace ai wannan mugun tunanin da yake kwakwalwata ya fita, dan shi yasa aka doki kayin. Yace tunanin da nake ji a ka nake maka irin wannan tambaya ya fita yanzu. Thumma nafahu ila al-Basra, sannan Umar ibn Khattab ya kore shi ya koma Basra da zama. Daga Madina da yana Sham, ya kore shi ya koma Basra. Kenan nan ma azaba ce, tunda kora nafa kora ce. Mun gane jama'a? To abinda wannan yake nunawa shine a wata riwaya fakataba ila Umar annahu saluha haluhu. A can a Basra aka rubuta wa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ce ai yayi kyau yanzu. Fakataba ilaihi, sai ya sake rubuta gwamnansa a Basra, shi Umar yace khalli bainahu wa bainan nas, tunda ya gyaru bar shi tsakaninsa da mutane. Falam yazal Subaighun Subaibu bai gushe ba, wadi'an, yana kaskance, fi qaumihi, a cikin mutanensa, ba da an kana sayyidan, da can shugaba ne, sai da ya zo makaskanci. Ina fata an gane. Fihim, a cikinsu. Qala al-askariyu ittahamahu Umar bi ra'ayil khawarij. A ƙarshe Umar ibn Khattab ya ce wannan ba khawarije ne. Waye ba khawarije? Dan tawaye ga shugaba. Don khawarij sun yi wa Umar ibn Khattab, sun yi wa Ali ibn Abi Talib, sun yi wa Ali ibn Abi Talib tawaye. Saboda haka sunsunin tawaye tambayoyin ta'annuti, kamar yadda muka gani a nan. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To wannan shine Subaihu. Ya tambayi dan sahabin nan, annabi ya shaide shi da cewa shi ya fi kowa sanin Qur'ani. Ya baka amsa ba sai ka haƙura ba? Ya ce shi a ƙara masa bayani. Aka sake ce shi dai bai gane ba, kuma ba gaskiya ba ne. Sai da ya sha duka, ya ce ai abin da yake ji ɗin ya fita. Jama'a, mun gane wannan karatun ko mu gane ba? Ko in sake maimaitawa? Wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik rahimahullahu ta'ala, amman qatala qatilan min al'adu, wanda ya kashe kafiri na abokin gaba, a yakunu lahu salabuhu bi ghairi iznil imami? Wai da ya kashe abokin gaba kawai ya ci gaba da ɗebe kayan da muka faɗa ɗin nan, su sulke, su kwalkwali, su mashi, su garkuwa, su bindiga, su takwabi, ya dinga ɗebewa, dama nasa ne, ko ko sai an nemi izinin shugaba? Ƙala la yakunu zalika li ahadin bi ghairi iznil imam. Kar kowa yayi haka sai an bashi izini, sai kwamandan yaƙi ya bashi izini. Wala yakunu zalika min al-imami illa ala wajhi al-ijtihad. To shi ma limamin babu ayar da zai karanta ta faɗa masa haka, babu hadisin da zai karanta ya faɗa masa haka, sai dai a shari'a tun da shi ne jagora an yadda ya yi ijtihadi tsakaninsa da Allah. Babu aya ba hadisi. Ina fata ana ganewa. Wasu abubuwan yanzu ka ce sai ka an soma maka corona a Ƙur'ani ko a hadisi, a wace aya za ka samu ta? To amma za ka ce ba hukuncinta a musulunci? A sai dai ka yi kiyasi da wani abu kuma. Haka ne, amma akwai abubuwan da suka yi kama da ita. Saboda haka wasu abubuwan an ba wa jagora dama ya yi ijtihadi, ba aya ba hadisi. Kamar alƙalin musulunci. Alƙalin musulunci an ce wanda ya kasafi a masa bulala 80 ko? Wanda ya yi sata, sata ta tabbata a yanke hannunsa. Wanda ya sha giya a yi masa bulala 80. Wanda ya zina bai taɓa aure ba a yi masa bulala nawa? 100. Ai wannan yana da iyaka kuma a ƙur'ani. To amma sai aka ga wani mutum yana tafiya da mata tsirara, tsirara haihuwar uwarsu, yana riƙe da hannunta tana riƙe da hannunsa, sun runguma juna suna tafiya. Allah ya ce masa a yi masa bulala nawa? Ba inda za ka samu. To shugaban musulunci ya bar su, gobe ma wani ya yi. To alƙalin musulunci an baka dama kai musu abin da ka ga ya dace don kar su sake. Ta'azir ko ta'adib yana nan a babin alƙalanci. Muna ji jama'a, wasu abubuwan haka suke tafiya don kullum tuhdathu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdathuhu min al-fujur. Gwargwadon yadda mutane suka lalace, haka za a zauna a kirkiro musu hukunci daidai da lalacewarsu. In ka ce sai an nemo ka aya a Ƙur'ani kafin ka hukunta su, sai dai ka ba su su ta tafiya haka. An ce wa man jafa alqadi fa ta'dibu Aula wa za li shahidin matlubu, wanda ya yi wa alƙali rashin ladabi. Alƙali yana shari'a, ka ce, "Haba alƙali, ka yi ƙarya." Me? Ka yi ƙarya. Ta ina kofur ko sergeant? Ku kama shi, ku je ku ɗaure shi mako guda a kurkuku. Yana da aya alƙalin da ya samu wannan? Haka aka ce ya ladabtar da mutum gwargwadon abin da zai hana shi sake aikatawa. Mun gane jama'a? Amin. Wala yakunu dhalika min al-imam illa ala wajhi al-ijtihad. Kuma kar jagora ba shi da abin da zai yi a nan sai dai ijtihadi. Ijtihadi shine ƙoƙari ya ga me zai sa ya ce wa mutum, in ka kashe kafiri, abin da duk ka samu a gunsa naka ne. Kaga ta yiwu kuma idan wani ya zo sai a faɗa masa wani abu daban. Gwargwadon ijtihadin sa da wannan mutumin, gwargwadon yadda ya san wannan mutumin, ko kuma gwargwadon yadda ya ga ƙwazon sojoji a lokacin na musulunci. To an ba shi dama ya duba. Walam yablughni anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal: man qatala qatilan falahu salabuhu illa yawma Hunain. A yawma Hunain ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, ya ce man qatala qatilan falahu salabuhu, abin da aka samu a wurinsa to nasa ne. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Kenan da a ce hukunci ne zaunanne, da an ji yayi a ko'ina. Ashe kenan ana duba yanayi, ana duba irin lokaci, da kuma a duba yanayin sojojin da sauransu. Jama'a, muna ganewa ko ba ma ganewa? Yana shiga ta kunnen ya fita ta hagu. Eh? Allah sa in ya shiga zama yake. Ma ja'a fi i'ta'in nafli min al-khumus. Wai za a baiwa su sojoji naflu ɗin nan ne daga khumusi, wanda shugaba, musulunci ya ce shugaba in an raba biyar, kashi huɗu ya raba wa mayaka. To wannan kashi ɗayan zai riƙe a gunsa, khumusi kenan. To wannan ƙarin da zai yi wa wanda ya so a cikin wannan khumusin zai ɗauka ko a baitulmali? Mun ce hanyoyin shigar kuɗi na baitulmali suna da yawa, ba wai sai yaƙi kawai ba. Wanda ya ma ya mutu ba shi da kowa, komai yawan kuɗinsa sai a kai baitulmali. Wanda ya yi ridda, Allah kiyaye mu, musulmin da ya yi ridda, to ‘ya'yansa ba za su gaje shi ba, kuma kun san za a kashe shi ko? Za a kashe shi tun da ya yi ridda. To in an kashe shi, famaluhu fai'un, dukiyarsa za a kai ta baitulmali. Da haka za baitulmali yake tara kuɗi kuma yana sarrafawa ta hanyoyin da suka dace. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن أبي سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال: كان الناس يعطون النفل من الخمس. Mutane sun kasance ana ba su wannan ƙari daga khumusin. Jama'a, mun gane? Muka ce in an je yaƙin musulunci, in an samu ganima, sai a raba biyar, sai a ɗauki ɗaya, sai jagora ya riƙe, ya bai wanda ya ga dama, gwargwadon yadda yanayi yake. Sauran kashi huɗu a cikin biyar a raba wa mayaƙa. Idan ka je da doki, a baka kashinka da na dokinka, naka ɗaya, na dokinka biyu. Haka za a raba gwargwadon yawan sojojin musulunci Gwargwadon yadda za a kasa wannan kashi hudun. Qala Malikun wa dhalika ahsanu ma sami'tu ilayya fi dhalik. Wannan shine mafi kyan abin da na ji a wannan babi a gun malamai. Naji abubuwa da yawa, amma wannan shine mafi kyau. Wasu ila Malikun anin nafali, an tambayi Imam Malik nafalu, hal yakunu fi awwali maghnamin, wai da an samu sai a cire, da an samu sai a cire farko? Qala zalika ala wajhi al-ijtihad min al-imam. Wannan gwargwadon ijtihadin jagora, in ya so daga farko da an samu ya cire, in ya ga dama sai daga baya. Walaysa indana fi zalika amrun ma'rufun mawthuqun illa ijtihadi sultan. A wurinmu ba mu da wani al'amari sananne a shari'a al-mawthuqun wanda aka amince masa illa ijtihadu sultan, sai da ijtihadin sarki. ولم يبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نفل في مغازيه كلها. النبي صلى الله عليه وسلم bai iso mu ba, in ji Imam Malik, cewa ya ba da naflu a dukkan yaƙe-yaƙensa. Wa qad balaghani annahu naffala fi ba'dha yawm Hunain. A ranar Hunain ne yayi a sashe. Wa inna ma zalika ala wajhi al-ijtihad min al-imam. Wannan kuma zai yi ne gwargwadon yadda tunaninsa, yadda musulunci zai ɗaukaka, an ba shi dama ya yi. Fi awwali maghnamin wa fi ma ba'dahu, ko dai farkon samun ganimar ko kuma daga baya, ya samu ya yi da farko, ya samu ya jinkirta. Alqasmu lil khayl fil ghazwi. Shin kamar yadda muka ce a wancan lokaci, in ban da doki shine farkon kayan yaƙi da za a hau a je yaƙi, saboda haka shari'a duk ta zo da sunan doki. Saboda haka la'alla yanzu abin da zai zama makwafin doki a yaƙi abubuwa ne da yawa, ko ba haka ba? Wanda zai ɗauki mutum biyu, uku, huɗu, kowa da makami, ko ba haka ba? To kaga an kai kiyasi da irin waɗannan abubuwan hawa na zamani, to sai a baiwa mutum rabansa, a ba da na abin hawansa. A don abin hawan yana buƙatan me? Fetur. In na sa fetur ne, don dama dokin dama dalilin a bashi rabo biyu saboda yana cin abinci fiye da naka. Ina fata an gane. حدثني يحيى عن مالك أنه قال بلغني أن عمر بن عبد العزيز كان يقول. عمر بن عبد العزيز كما يدعى خامس الخلفاء، ba shi ne na biyar ba, dan bayan khulafa'ur rashiduna guda huɗu sai Muawiya ibn Abi Sufyan, amma daga nan sai ya ko. Amma in aka zo zana khulafa'u da suka kamanta fiye da kowa, idan ka ce Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Umar, Ali, Usman, Ali, a cikin layin sai ka ce Umar ibn Abdul Aziz, sai ka tsallake sauran. Ina fata an gane. Umar ibn Abdul Aziz ya ce lil farasi sahamani walirrajuli sahamun. Idan mutum ya hau doki ya je yaƙi, in aka samo ganima za a raba gwargwadon yawan mutane, doki a mutum biyu, doki ɗaya rabansa na mutum biyu. Sai a ƙirga, in an zo ƙirga mutane an ƙirga, an ƙirga, in an zo kan doki in an ce uku, in an zo kan doki sai a ce biyar, in an zo wani kan dokin a ce bakwai, in an zo kan wani dokin a ce tara, in an sa mutum da a ce 10. Allah sa kun gane. Lizzakari mithl hawil irin na gado ko? Wato lil khayli mithl hazzir rajulaini, ko ba haka ba? Qala Malikun wa lam azal.
Asma'u zalika, ban gushe ba, haka nake ji a gun malamaina a Madina cewa mutum ɗaya rabo ɗaya, mai doki dokin rabo biyu. Wasu ila Malikun an rajulin ya haduru bil afrasi kathira, wanda ya zo da dawaki da yawa fa, ya ji an ce kowane doki rabo biyu, sai ya ɗebo garken dawakinsa ya taho yaƙi da su. Fahal yuqsamu laha kulliha, shin za a baiwa dawakin nasa duka rabo? Ba kowa kai fa, garken ya ɗebo. Faƙala lam asma bi zalika, ban ji wannan agun malamai ba, ba za a raba da su ba. Wala ara an yuqsama illa li farasin wahidin alladhi yuqatilu alaihi. Mu abin da muka ji, ba a ba da rabo sai ga doki ɗaya, dokin da mutumin ya hawo kawai, amma ya jawo sauran dawaki sun zo gun yaƙi ba kowa a kai, to ba za a ba su rabo ba. Dama dalilin da za a baiwa dokin dalili ne na cewa za a yi yaƙi da shi, mutum yana kai. Qala Malikun la ara albarazina ko wal hujina illa min alkhayli, ba na ganin barazin, wato dawaki na musamman wanda ba na Larabawa ba. Kafin shi Balarabe, a gun Balarabe, muna ji jama'a, yanda ake tsare nasabar ɗan adam, wane jikan wane, wane ɗan wane, wane jikan wane, wane ɗan wane, a yi ta tafiya. To mu nan a nan namu ma na mutum ɗin ma yaushe muka tsare? Na ka sami mutum bai san sunan kakan kakansa ba, bai san sunan kakan kakansa ba. Kai wani baban kakansa ma bai san waye ba, baban kakansa. A yi haƙuri, ba don reni ba, wanda ya san baban kakansa ya ɗaga hannu tsakani da Allah, sunan kawai, tsakani da Allah, baban kakanka. To na ji an ɗan samu ɗan kaɗan. To kakan kakanka fa, ya sunansa? To abin da nake so in nuna mana, su Larabawa ba ɗan adam ba, dawaki sun san nasabar kowane doki. Dokin zuriyar gidansu dokin wane ne. Ba wani ba zai barbara ba sai an san shi, an san ɗan asali ne. To kai kuma kana ɗiban ɗarka kana biya kowa da kowa. Ka tambayi tarihin Larabawa, ka karanta adabinsu, haka suke yi. To a nan albirzaun mufradi ke, albirzaun mufradi, dokin da ba Balarabe ba, dokin da ba Balarabe ba, ajaman doki, suna nan masu kaurin kafa, kafofinsu huɗu duka kauri ne, kutur-kutur kamar na giwa. To shin shi ma yana cikin dawaki da za a raba rabon ganima da su? Ku ji tambaya. Wal hujun, alhujun jam'u hajin, alhajinu guda ɗaya, alhujun da yawa. Me alhajin? Barbarar yanyawa, haka ake faɗa da Hausa ko? Baƙin fatan da ya auri Balarabiya suka haifi ɗa, ɗan ya fito wani iri, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ana ce masa me? Ruwa biyu ko barbaran yanyawa da Hausa. To shine alhajin. To shin dokin da aka yi masa ba'ajaman doki, aka yi masa barbara da balaraban doki, Shin shi ma a raba ganima da shi? Ka ji fa. Wato malamai ka ƙyale su. Wannan me ya kawo wannan fi sabilillah? In ban da ilimi, ka ma tsammanin za a taɓa wannan wurin? To ba na ganin wannan face illa min alkhaili, su ma suna cikin dawakin da za a raba rabo da su, saboda haka sun shiga. Yau ko alfadari ne in yayi yaƙi irin na doki, ai ni sai in ce in ni ne, sai in ce a raba da shi in dai yayi aiki irin na doki. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi, ga hujja, saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin littafinsa ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla, kun ga dawaki, wal bighala da alfadarai, wal hamira da jakai. In ka ga dama ka ce jakuna, in ka ga dama ka ce jakai. Litarkabuha, don ku hausu ne aka yi, wazina, da kuma ku yi kawa da su. A fito a yi kilisa ran juma'a, ka hawo doki, ka yi ado, ka yi wa dokinka ado, ku tawo masallaci. Ran sallah ka yi ado, dokinka yi ado, a tafi idi. Wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma Allah yana halittar abin da ba ku sani ba. Ga dawaki, ga alfadarai, ga jakai don ku hau. To daga cikin abubuwan da kuke hawa, Allah yana halittar waɗanda ba ku sani ba. Wa yakhluqu, mudari'i ko har yanzu yana yi. Za a yi ta ƙirƙirin abin hawa ba iyaka. Wa yakhluqu, wa yake ba da kwakwalo da za a ƙirƙiri abin hawan? Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa qala azza wa jal: wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وأعدوا لهم ما استطعتم, kuma su tanadi kafirai, mastata'tum, gwargwadon ikonku, min quwwatin, daga kowane irin ƙarfi, min quwwa biduni ta'rif kenan. Allah gwani mai iko, bai ce minal quwwati ba, min quwwatin. Don me quwwatin, quwwatin, quwwatin? Ba a san iyakacinsu ba, kowane zamani da irin quwwatinsa. In za ka je yaƙi, ka ce a nema dawaki? Ba sai a nemo jirgi mara matuƙi ba a harbe ku da kai da dokin. Kenan min quwwatin, daga kowane irin ƙarfi gwargwadon zamanin da Allah ya kawo muku. Wa min ribatil khayli, da kuma dakon dawaki. Turhibuna bihi aduwallahi, turhibuna bihi aduwallahi, ku tsoratar da abokan gaba, ko waɗanda kuke tsoratar da abokan gaba da su, wa aduwakum, kuma abokan gabarku, abokan adawar Allah da kuma abokan adawarku. Fa'ana, sai Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, fa'ana ni aral baradina wal hujna min al khayl, su ma dawaki ne, babu a ce a wannan ba dokin Laraba ba ne, ban da shi. Idza ajaza halwali, matuƙar jagora ya halatta, matuƙar jagora ya yadda da wannan, da ka kawo dokinka barbare yawa, jagoran yaƙi zai duba ya ga wannan dokin yana da ƙarfin da zai je yaƙin. In aka duba, masana suka ce iya ciki, sai ya ce to, sai shugaba ce to na ba da dama a sa hadda wannan. Shine Ya ce maka idza ajazaha alwali, jagora. Kun ga wani lokacin a ce imamu, wani lokacin a ce sultanu, wani lokacin a ce wali. Shine nake faɗa ran nan nace babu wani suna guda ɗaya da zaka ce sai shi. Ma'anansa kawai mai jagoran al'umma. Wa qad qala Sa'id ibn al-Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab ya ce wasu ila Malikun an al-barazin, hal wasu ila an al-barazin, an tambayi labarin waɗannan dawaki da muka faɗa wanda suke ajamawa, hal fiha min sadaqa, akwai zakka a kansu? Faƙala wa hal fil khairi min sadaqa? Tambaya ka tambaye na tambaye ka kenan. A ce irin wannan dawaki akwai zakka a kansu, wanda aka tambaya ce to waɗannan dawakin da ka sani na kullum ɗin suna da zakka a kansu? Za ka ce a'a. To amsar ka ita ce waccan ma. Haka ne ko ba haka ba ne? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Akwai tambaya? Na'am, na'am. Wa alaikumus salam.
Shi ya hau doki aka shi na da kaso ɗaya, dokin na da kaso biyu. To sai ya ɗebo garken dawakansa. Amma kuma an nemi waɗanda ba su da doki aka ba su wannan dokin suka yi yaƙi da wannan dokin.
A inda sun yaƙi da doki shikenan.
To za a ba shi kaso, shi zai karɓa ke da waɗancan dawakan.
A'a, ai dama an ce wanda ba shi da doki, wanda yake da doki, man kana lahu fadlu zaharin faly'udhu ila man la zahara la. Wanda yake da sauran abin hawa a yaƙi kenan, to ya ba da shi ga wanda ba shi da abin hawa. Saboda haka da ya ba da abin hawan, shi wanda ya hau dokin yayi yaƙi za a ba shi rabo ɗaya, doki kuma za a ba da doki ga mai dokin. Ga mai dokin za a baiwa mana don ya ciyar da dokin. Eh, a kuma ya tafi da kuɗin haka, ya tafi da kashi uku. Na'am, bismillah.
Ƙarin bayani ne game wannan hadisi da Allah ya san yanayin Larabawa da ƙabilanci, ba don da ayoyin tabbata ba da kuma bayanai masu magabata ba.
Kai, ko za a yi shiru jama'a, ko kuma in bar shi? Mu je mana.
Wato da ƙabilancin dabba ma ya shiga tsakanin Larabawa da wanda ba Larabawa ba.
Ai malam, musulunci yake gyara kowa. Shi yasa an kai mutu ya ce to sai ku yi haƙuri da ni, wai shi ba zai gyaru ba. To bai musulunta ba ne? Ai musulunci ya zo ya samu wasu shekarun 80 a duniya, amma suka gyaru. Saboda haka musulunci ya gyara mutane ba iyaka, kowace ƙabila. In musulunci baya yi mata birki ba kyau, ƙabilanci ba kyau. A ba ga a cikin sahabbai ma da wani ya yi sibil da baka ya ce yabna sauda, yabna sauda, ya kai ɗan baka. Ɗan baka yabo ne ko zargi? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kansa, sahabi fa da sahabi, ya ce innaka mru'un fika jahiliyatun, kai mutum ne jahiliya na jikinka har yanzu. Ai da ya dinga tuba, wato ya sha wuya. Saboda haka in ka ji ayoyi suna ta nacewa akan banda kabilanci, banda kabilanci, ai da su ake a wancan lokacin, amma kuma ya shafi duk duniya. Amma inda ba rami, me ya kawo maganar rami a lokacin da ake saukar da Ƙur'anin? Kabilancin ake yi, shi yasa ya ce banda shi a daina. To haka za ka yi ta mamakin wasu in suna kabilanci, amma in ka karanta musulunci sai ka ce tun da ba su da addini daidai ne su yi. Eh, dama addini ne zai hana.
To in babu kuma za a iya komai. Wa alaikum assalam.
Karamakallahu, maganan mutum ya san nasaban sannan babansa da kakansa da kakan kakan.
Ni fa ban ce sai ka sani doka ba.
Eh, shi ne nake so. Na taɓa jin wani lokaci ka ce mana kar mutum ya
In ya tafi gun kafirai ya tsaya.
Mutum ya matsa ya tafiya can nesa.
Don aka yi nisa za a ko aka yi nisa za a tabo inda ba sa sallah. Tunda musuluncin zuwa yayi, to kowa in ka tafi ka tafi ka tafi, idan ka tabo inda ba musulmai ba sai ka tsaya, sai ka yi birki. Ah, inda kana da shi a rubuce za ka gane malaji. Ah, amma za ka ce ai musuluncin shekararsa nawa a inda kake? Duka duka ma, duka duka ma an san shekarun musuluncin. Ai kafin dai ya zo ai kowa kafiri ne. Allah ya sauke. A bashi dai kar a taɓo din. Alaikum salam wa rahmatullah. Eh. Eh? Ya tafi da?
Allah ya kaddara shi aka kashe shi.
Eh.
Kuma an dawo da doki.
Eh.
Wannan dokin shi ma zai shiga cikin rabon da za a bai iyalan mutumin ko kuwa?
Iyalan?
Iyalan mai doki.
A dokin nawaye?
Mai dokin an kashe shi a can.
Eh. Ai nasa ne dama ko na gwamnatin musulunci? Nasa ne, nasa kuma magadansa za su gada. A gane? Kayansa ne magadansa za su gada, amma in an kawo dawaki na gwamnati, za mu karanta akwai dawakin da za a kawo na gwamnatin musulunci, a ce kowa ya hau. Da an dawo daga yaƙi a dawo da su. Ka gane? Ko za ku yi haƙuri haka?
Cikin darasi ne shi